Kaura TV Show and Entertainment, a sha kallo lafiya.
Ƙaura ya karɓi jiha.
Ƙaura ya karɓi jiha.
Iye, ƙungiyar bijilanti, ƙungiyar yaƙi da macuta. Gwamna Ƙauran Gwandu, jihar Kebbi, a kula mana aikin gaskiya.
070 82 63 65 65. Alaƙilu ɗin ɗaye sha saurare lafiya. Ƙungiyar bijilanti, ƙungiyar bijilanti, ƙungiyar bijilanti, ƙungiyar bijilanti, reshen Kebbi chapter, kun watsa barayi kuma har da mashaya, ƙarƙashin jagorancin Kwamanda Muhammadu Lawal ɗan Auge Muhammadu Lawale a daka sai tunkul Bizibul. Kai ba ni kiɗa na gaishe da masu nagarta. Ƙungiyar bijilanti masu yaƙi da masu mugunta, masu ɗauko makami ba shiri don su rosa ƙasata, ‘yan fashi da makamin nan, ɓarayin da ke muna sata, garkuwa da mutane, za mu kamo mu ba mahukunta. Soja ko ɗan sanda, mu da shi mun ka ƙulla zumunta. Ƙungiyar bijilanti, kun ji aikin su na shelanta. Ga su ba albashi, don ƙasata suna kishinta. Ɗan uwa, see something, kar ka ƙyale, haba, say something. Ye in muka yi hakan ga cikin ƙasa, za mu gyara everything. Taken bijilanti 'yan ƙasar mu, say no to crime. In muka yi hakan ga 'yan ta'adda, mun karya price. Nau kira al'umma duk ku taso mu kyautata aikin. Gwamna Ƙauran Gwandu, ka taimaka don a kyautata aikin. Deputy gwamna Tafidan Kabi, tsaya don mu yi aikin. SSG Yakubu Tafidan Yawuri, ga aikin. Speaker Muhammadu Usman an kwai, ga aikin. Baba Sarkin Gwandu, ka taimaka don a kyautata aikin. Baba, mun roƙa, Sarkin Kabi, taimaka mu yi aikin. Baba Sarkin Yawuri, taimaka.
ربنا تقبل منا بحق لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد من لا نور إلا نوره، ولا مدد إلا مدده، ولا وجود إلا وجوده، وكفى بالله شهيدا، محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
I am hereby welcoming every and each one of us that found himself to be here in this exciting and very glad gathering in which we are going to be imparted with a knowledge which promote the coexistence and the peaceful living of Kebbi State and Nigeria in general. May God Almighty permit us to stand throughout the gathering and go back to our different destinations successfully. With this, I said, ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Because that will take all the important time. Now, I was invited to here to speak on the importance of know your neighbor. In general, the concept of know your neighbor, and I've heard you, the vigilante, speaking about if you see something, say something. That if you see something, say something is the foundation, has become the foundation of security all over the world. And it came at a time that was trying for America. After the 9/11, the New York Transport Authority realized that they were too relaxed about security. That's why the attack happened. So the New York Transport Authority came up with a slogan called, "If you see something, say something." Eventually, the concept was given because they patented it, that is their own, but they gave it to the new Department of Homeland Security in America.
And Homeland Security now look at it as something they should promote everywhere in America. They realize that is the foundation of security. Once you don't have that, any arrangement you have is useless because you are not security conscious. He mentioned somewhere I had worked before for about 10 or 12 years, I think, as the security controller of the Nigerian Security Printing and Minting Company. Then we did not have know your neighbor, if you see something, say something. Our slogan was, "Lack of security consciousness is a recipe for disaster." Lack of security consciousness is a recipe for disaster. And when the commandant asked me to speak, I reflected on that. It can be expanded today to say, if you see something, say something. What this is, is that every one of us, wherever we are, we need to be conscious of security. Everything we do has security component. If you are going to work for the United Nations today, the first thing they require is that you take a course on security consciousness. Whether you are working as a doctor, whether you are working as a consultant, whatever you are doing, you must take a course on security. What it says, the course, is that you have to be conscious of your environment. You have to see what your neighbor is doing. You have to look at what is odd, extraordinary, what is out of place. For example, if suddenly your neighbor starts the habit of leaving the house at 11 o'clock in the night and will not return until 5, and you know he is not a security guard, he is not working for NEPA, he is not a nurse in the hospital, he is not working for the fire services where there is shift, then you know there is something wrong. If you see people visiting your neighbor, all of a sudden your neighbor is being visited by strange faces, and they are going, "Kus, kus, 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 kus," you know there is a problem. And because he's your neighbor, you have to be concerned. You are not prognosing, but you are protecting yourself. If you go to a hotel, they give you a room, you see a nice bed. Please don't lie on the bed. Check under the bed. Check the toilet. Check the doors. Check. He is under the influence of money doublers. Be conscious. How can he leave Jigawa and come to Lagos and promise to give you 5 million in 1 week? You that have been in Lagos for 5 years, do you make 5 million in 5 days? And Eternal is a local government chairman in Jigawa who was under the spell of money doublers. They took money from him. It was not enough. They brought him to Lagos to double the money, and he was looking for more money. He said, "Slow him down. You will find that there is something." So, always be conscious. When you drive towards your home, what do you do? Do you check the rear mirror? Even if you are walking on foot, do you go to your house and find someone standing and say, "Assalamu alaikum," and go away? You are being foolish. Who is he? What is he doing? I went up to Jalingo one day, and my friend, a director, a permanent secretary, we were driving to his house for lunch, and someone was selling tomatoes there at the gate. So he asked the gate man, "What is he doing?" He said, "They have been waiting for you for 1 hour to buy tomatoes." I said, "Ah, does he usually bring tomatoes?" He said, "No." I said, "Be very careful. Are you buying? Is your wife not going to the market?" He said, "Because, so what is he doing here? And then how can the mega allow him to wait for you? This shouldn't happen. Train him to say that this should not happen." Let me give you another example that I was involved with. My hometown in Taraba State is in the middle of a crisis. To the south of the middle of my hometown is Wukari, where there is Jukun Tiv crisis. To the north after Jalingo is Boko Haram. So all these were disturbing us. So we did a program, we went home and And the training was called Be Vigilant. Look for what is extraordinary, what is out of place, who is trying to become your friend all of a sudden, why, where is he from? Who wants to hire a house? Why? Who is he going to put there? When we finished the training, one week later, someone came in town and said he wanted to hire 24 houses. I mean, even today, if I come to Birnin Kebbi, I will go to your neighborhood and say, "I want to hire 24 houses." You will say, "Rani, money is here." It's insecurity. You are inviting disaster. So the people asked him, "Ah, what are you going to do with 24 houses, you alone? Who are you going to put? Even if you have four wives, and each of them has five children, why do we need 24 houses?" They told him, "Okay, go to the Sarki and tell him you want 24 houses. He will take the DPO and the SSS. They will now ask you where you are from, who are you going to put in the house, how will you pay, and so on." He said, "Okay, I am coming." We have never seen him again. It has been over 10 years. I mean, why would somebody want 24 houses? Who is he going to put there? Another one, we train people when people are talking, listen to them. So some workers were working, some masons were working on a site. Okay? So sai wani ya zo suna faɗa da one of the laborers. And then he said, "Wallahi za ka gani, za ka san ko ni waye." So they went and said, "Come on, ya ce za ka gani, me za ka gani?" Kuma mutumin Borno ne. Eh? Suka ce, "To, ya za a yi?" Sai aka je aka gaya wa sarki. Sarki sai ya gaya wa sojoji. Sai suka zo, guess what? One of the people ne da ake nema an sa poster, poster ɗin na poster sojoji ya zo ya wuce ba su gan shi ba. Amma don maganar da yi aka zo aka gaya wa soja, sun zo sun kama shi. What am I saying? Be very vigilant. Another in the market, they noticed that one man will never pray with people. Kullum zai ce sai dai shi ne zai yi leading prayer, shi ne zai muku. In ba shi ba sai ya zauna sai kun gama ku yi naku. Aka je aka gaya wa sarki, aka yi shawara. An zo an samu. Me ya faru? Da aka yi da muka gaya wa 'yan sandan gari, suka zo suka yi bincike, dan Boko Haram ne. Because ko yadda mutum yake addini, in ka duba, ka duba, you know, why is he unique? Dan me shi kadai zai yi leading prayer? Ba wani prayer ba ne, ordinary prayer inda ake zaune a kasuwa, amma zai ce shi zai yi. Shi nasa addini shi ne addini na kowa, ba addini ba ne. To munafiki ne. Akwai wani abu. That is the importance of if you see something, say something. That is the importance of security awareness wherever you go. Just yesterday, just yesterday, a friend of mine posted his pictures. Mun haɗu da shi ranar Litinin, bai gaya min zai yi tafiya ba. Sai jiya sai ga hotunansa yana Abuja, yana Abuja, ya shiga jirgi, ya ɗauki hoto, ya sauka jirgi, ya ɗauki hoto, ya sa gashi a Abuja. Sai na buga masa waya, ya sa a Facebook, ce kai mahaukaci ne. What you are telling people is that your house is that your wife is alone in the house, je su yi attacking naka. Kuma kai ka san anguwanku da narrow streets ɗin nan. You are exposing yourself. In rapist ya je ya karya gidanka ya shiga ya faɗa matanka fa. Because ka ce ba ka gari, ina ruwan mutum da kai? Ka ce ka je Abuja, in ka dawo, in barayi sun zo sun ce to ina abin da ka samu a Abuja the next day? You don't speak about yourself. You don't display. Mata, ba za ku ɗauki gold ku sa a Facebook, a Instagram, a kowa ya gani ba. You are exposing yourself. You are not being conscious. Who are you going to impress? Just photo. And that's all. So this is the importance of know your neighbor. Or if you see something, say something. The idea is always be security conscious in whatever you do. When you park your car, check who is around. Just in this market, if you park your car, some drug addicts will come, sai su kewaye ka, in baka mai da hankali ba.
This and this. So what you do is always be very vigilant. Know your neighbor, what is he doing, and so on. Who is trying to come near you, and so on. That is the important. Yanzu, security in this country is so complex that you cannot depend on the government. You cannot depend on the security forces. You cannot depend on the police. Look at you. Just a minute. You cannot. So where do we start? We start with ourselves. Are we giving criminals room to invade us? In muna haka, if we are relaxed, no skill, ko da an kawo sojojin China ba za su iya protect namu ba. Because the greatest threat a security shine daga cikin gida. Daga cikin gida kuma it starts with me. If I'm relaxed, shikenan. And so on. This is the importance of know your neighbor. I have tried it, I have seen it, it has worked, I practice it. Thank you so very much.
Thank you very much. You have
To a taƙaice kasidan da na ba da shine wato rashin zaman lafiya ya fara yawa a ƙasar nan. A taƙaice, a jami'an tsaro ka haɗa da sojoji da DSS da civil defense, ko da ka haɗa su duka ba za su iya kare mu ba. Kuma babban ummul aba'isan tashin hankali shine mutum ya saki jiki duk inda kake, ko cikin gida, ko wajen sana'a, ko kana tafiya, ko hotel. In fa ka saki jiki, shi mugun mutum yana kallon ka, yana nazari, yana ga cewa ina zai same ka, ina zai ci ma abin nan. Ka je ka zauna a hotel, da ka shiga hotel ka ga wani babban gado, ka zo ka kwanta a kai. Abin da zan tambaye ka, ka leƙa ƙarƙashi, ka duba windoji da ƙofofi, ka duba abin da kake riƙe da shi da kake jin wani zai bi ka? So abin da mutum zai yi shine ka fara da kanka. In ba mun fara da kanmu ba, duk wani abin da gwamnati za ta yi na ba da tsaro ba za ta iya ba. Don da abin da za a yi, kowa za a ba shi jami'in tsaro ɗaya. To ka gani a nan Najeriya za mu samu jami'an tsaro akalla miliyan 220 kenan yanzu. Ba zai yiwu ba. Don haka me zai yi? Me zai yi? Abin da ya kamata shine mutum ya kula da duk abin da yake yi, abin da ya fito furta bakinka, ina kake magana. Ka zo kana, ai jiya na je na karɓi miliyan nawa 50, ina masa magana ne, to amma wannan na ji. Ka gane? Ina sannan na kalle shi, na tabbatar na ina iya abin da na kalli takardar, sannan na ce to ga gida na nan. Tun da ya yi na ƙi gaya masa inda nake. Akwai lokaci muna zaune a ofis, wani inspector ɗan sanda ya zo, suna neman Tukur Baba. Za a faɗa sai dai zun ya ba da nan. Menene lafiya? A na kawo masa takarda ne, yana neman admission, da ya ce to ni ne Tukur Baba. Ba kar ka yi saurin abin nan. Muka yi magana da shi, ce wallahi inda kai mugu ne, ka zo wani abu, ka san mu kullum ina magana a rediyo, ina zagin gwamnati da sauransu, ko an turo ka kama ni, yau ne da baka yi nasara ba. Don da ka gaya mini muna gayyatar sa ne a ofis, zan ce to za mu gaya masa. Wani ya bugo ma, ina wane ya tafi gida, ina ne gidansa? Yana Tudun Wada. Tudun Wada ta ina? Haka kawai baka san mutum ba ka ba da information about wanda kake zaune ko kuke aiki da shi. Wannan duk ka yi tunanin haka. Ko ka yi tafiya ka nuna gani nan a Abuja ina sharholiya, ina jin daɗi, na yi bulbul. Wa yake so ya san haka? Mutane abin da ya dame su ya dame su. Suna da kyar suke cin abinci, ka ce musu wani sanata ko wani honorable ya yi invite naka Abuja, kai, alhamdulillah. So mutane ya kamata su kula da wannan. Kamar yadda na ce, kana zaune da makwabci, sai kawai ya canza ɗabi'a. Kullum da za ku haɗu bayan magariba kuna zaune a masallaci har isha, sai kawai ya fara da ya je gida ya fita. Ba da za ka ce ya je a shift. Don haka sai ka rinka kula shi me wane yake yi, ko kuma mutane sun zo suna visit, sun kawo masa ziyara da sauransu. Duk mutane su yi kula da wannan. Ko kuma ka ga mutum kawai kuna zaune lami lafiya.
Kullum kuna maganan buhun shinkafa, ai ba ni saya, sai dai in sayi tiya guda. Sai kawai ya zo ce, ai jiya na kawo tiya 5, na ce wa mata a yi manejin wannan da magana. Kamar yadda Hausawa ke cewa, da walaki goro a miya. To shi ne darajar know your neighbor. If you see something, say something. But irin wannan bai zai yi nasara ba sai an haɗa da manyan ƙasa. Manyan ƙasa, ina nufin abin da muke da shi cikin gargajiya, da mai unguwa, dagaci, waye, har zuwa sarki sani. Don da inda muka fito, duk bakon da ya shigo gari, sarki na da labari gidan waye ne, mai unguwa ya gaya wa sarki, ai wane ya zo da sauransu. Kamar yadda muka yi a ƙauyenmu, in ka zo ka ce kana son hayan gida, sai ka ce to, don ƙasan inda muke ana noman shinkafa sosai sosai sosai. Akwai kuma irin ku kullum kuna zuwa nan kuna dawo. Sai ya ce maka ni mutumin Argungu ne, to sai muka fito da wani tsari. In ya zo ba za mu hana shi zama ba, amma in zai hayan gida ko zai sayi gida, sai ya je wajen DSS da Divisional Police Officer, ya ba da bayani shi mutumin Argungu, a tambaye shi Argungu a ina? Argungu akwai gari Argungu, akwai ƙasa Argungu, a ina? Ya ce ma ni mutumin Augi ne. Eh, Augi a ina ne gidanku? Ka gaya mana. Duk wannan ka ba da bayani yadda za a je har gidan ko anguwanku a tambayi mai anguwa ya sani, sai mu ba SSS mu ce to wannan aikin ku ne, mu ba ruwanmu. Ku je ku aika signal Kebbi, ga inda ya ce yake, a tambayo mana, an san shi, an san iyalin shi, haka kawai ya bar Augi ya gudu, ko kuma ya ɗauki saniyan wani ne an kama shi ya gudu. Ka san Bakabe ba ka abin. So, ka cire wannan abin. So, sai muka kawo wannan a kan mu, ba ka sayan fili, ba ka sayan gida, ba ka haya, sai ka ba mu bayanin ko kai wane ne, daga ina ka fito, ya za a yi a gane gidanku da sauransu. Wani ya ce mana shi ɗan Birnin Kebbi ne, na zo same shi, Birnin Kebbi a ina? Muka matsa, muka matsa, muka matsa. Mutumin abin nan Gotomo ne. Gotomo a ina? To kaga in mutum ya ce ni mutumin ina ne, haka kawai kar ka karɓa. A bincika, a haɗa kai da sarakuna da masu anguwoyi da sauransu, su ma su kula da sauransu. Mun san su ma watakila mun samu informant, wani limami ne ma and so on, but ba za a haɗu a ɓaci duka ba. Eh, za ka samu bara gurbi ɗaya a nan, amma in dai ana lura, ana magana da mutane, za a samu maslaha, zai rage irin waɗannan.